Bismillahirrahmanirrahim. Kwaɗon duniya kashi na 32. Haka dai ta dinga jin ciwon nan tana daurewa har kusan magarba. Sai da ta ji wani abu yana zuba ne sannan ta ji zuciyarta ta buga saboda tsoro, domin lokacin haihuwarta bai yi ba. Kafin isha'i gaba ɗaya naƙuda ta kankama, nan ta rasa inda za ta saka kanta. A haka har Allah ya dawo da Tijjani. Ko da ya ga halin da take ciki ne bai tsaya ba, nan ya fito da sauri ya samo a daidaita ya saka mata hijabinta. Kai tsaye suka wuce asibiti. Ko Samira bai faɗa mata ba, sai a hanya ne ya kira ta a waya ya sanar da ita abin da yake faruwa. Bayan ta gama wayar ne ta ajiye ta a gefe ta taɓe baki sannan ta ja tsaki. O'o, matar so ba lafiya, sai wani rawar kai yake yi, sai ka ce yau aka fara masa haihuwa. Abinda koma lokacin haihuwar bai yi ba, ta wani langaɓe wa mutane. Ganin halin da Safiya take ciki yasa bai kai ta asibitin da take zuwa ba. Kai tsaye cewa mai adaidaita sahun ya ajiye sa asibitin da Samira take zuwa na can ƙasan su. Suna zuwa aka shigar da ita ɗakin haihuwa, shi kuma ya zauna a inda masu kawo masu jinya suke. Duk nas ɗin da ta fito sai ya tambaye ta halin da Safiya take ciki, sai dai amsa ɗaya suke bashi. Don haka ya zauna a gurin yana ci gaba da yi mata addu'a. Sai wajen ƙarfe 12n dare ne sannan wata nas ta fito tana hanzari. Ko da ya ganta tana tunkarowa inda yake sai ya miƙe da sauri ya tare ta. Likita, ya ake ciki? Ta haihu? Nas ɗin ta jinjina kai, i ta haihu, amma faɗan ba rai. Bai kai lokacin haihuwa ba. Ka nemo kwali a saka muku shi. Jin ta haihu namiji kuma an ƙara da batun mutuwa, hankalin Tijjani ya matuƙar tashi. Nan ya ruɗe ya fara diriri cewa sai da wani mutum ya kwantar masa da hankali wanda yake a gefen shi, shi ma ya kawo matarsa. Dare ne babu shago a buɗe, sai kawai ya koma gida ya san ba za a rasa kwali a can ba. Ko da ya shiga ɓangaren Samira sai ya same ta a kwance ba ta yi barci ba. Kamar ba ta so haka ta tambaye shi ya mai jiki. Nan ya faɗa mata ta haihu, amma kuma abin da ta haifa bai zo da rai ba. Duk da ta so ɓoyewa, abin ya girgiza zuciyarta kuma ya bayyana har akan fuskarta. Sai dai kamar wadda aka liƙe wa baki haka ta kasa cewa komai. A wannan yanayi ne ya fita ya sauya kaya zuwa jallabiya. Nan ya shiga sto ya samo kwali da leda ya fito ya koma asibitin. Sai da gari ya waye sannan ya kira gidan su Safiya ya faɗa musu halin da ake ciki. Safiya kuma ta saka shi ya kira Yusra a wayarta. Ko da ta ji labari kuka ta kama yi har ya kashe wayar bai gama jin abin da take faɗa ba. Sai da Safiya ta yi kwanaki 3 a asibiti kafin a sallame ta. Samira ma bata je duba ta ba, kuma ko a waya bata kira ta ta yi mata ya jiki ba. Yusra ce take tare da ita a asibitin. Duk yadda Umma ta Yusra ta ce ita za ta zauna da Safiya. Kullum ana kawo musu abinci daga gidansu. Da aka sallami Safiya ta so ta wuce gida ko don ta ɗan huta, amma Tijjani ya kafe akan cewar ba zai bar ta ta koma gida ba. Sai dai bai ƙi a kawo mata wacce za ta zauna da ita ba tunda an ce sai ta yi wankan jego. Inna Rakiya aka kawo a zaman wankan Safiya. Kwananta 5 ta lura cewa Samira bata shigo ɓangaren Safiya ba ko sau ɗaya. Ba barka, ballantana kuma ta tambaye ta ya jiki, kamar ba gida ɗaya suke rayuwa ba. Wata rana da yamma Inna Rakiya ta nufi ɗakin Samira. Ko da ta shiga da sallama a bakinta ta same ta ɗauke da jaririyarta a hannunta. Tsayawa ta yi a bakin ƙofa ba tare da ta shiga ba. Samira, ta kira ta a hankali. Samira ce ta ɗago kai ta kalle ta. Na'am baba. Inna Rakiya ta gyara tsayuwarta sannan ta ce da ita, Na lura tunda na zo gidan nan ban ga kin shigo kin gaisa da abokiyar zamanki ba. Sannu, ‘yar wace ce? Samira ce ta ɗan taɓe baki. Zan shigo idan na shirya. Kin san na san me? Inna Rakiya ta katse ta cikin ɗaga murya. Miji ɗaya fa kuke aure, kuma miji ɗaya ba wasa bane ba. Ko ba haka ba, haƙƙin musulunci ma ai ya kamata ki sauke shi. Nan ta juya za ta tafi, sai ta ƙara da cewa, wani abu kuma, ki rage wannan tsinannen yawon, magana tana bin sawu. Ba tare da ta jira amsar ta ba Inna Rakiya ta yi wucewarta. Tun daga wannan rana Samira ta fara jin tsoron haɗuwa da Inna Rakiya, kuma sosai ta rage fita yawo, sai dai a biyo ta gida a kafa dandali a gidan. A hankali jikin Safiya ya soma dawowa yadda ya kamata, ta koma sana'ar ta sannu a hankali. Bayan wani lokaci sai ta lura cewa ta sake samun ciki a tare da ita, sai dai wannan karan ya zo mata da sauƙi, domin babu zub da yawu, sannan kuma babu laulayi. Nan ta zauna tana lissafi a kanta, ta ƙulla wancan ta warware wannan. A zuciyarta kuma tana ayyana cewa, shi wannan cikin ko zai zo duniya, ko ni ma zan ga ɗana? Allah ka dafa min. Ga mamakinta kawai sai ta ɗaga kai tana kallon sama, amma kuma sai ta ji hawaye suna zubowa a kan fuskarta. Rai da zuciyarta ne suka cakuɗe a guri guda, ba kuma komai suke hararo mata ba face sa rai da kuma tsoro. Tunda Cikin Safiya ya shiga watan haihuwa take jin ta wani iri. Duk yadda ta so ta tashi ta watsake, sai ta ji jikinta ya yi mata nauyi, kamar an ɗora mata dutse. Ba ta iya taɓuka komai a cikin kuzari. Kullum tana zaune ne ko a kwance, idanuwanta luf akan cikinta, yayin da tunaninta ya nisa wajen hango ranar da za ta haife shi. Ba wai tsoron azabar naƙuda take yi ba, a'a, wata irin fargaba ce take addabarta. Fargabar rasa jaririn da ta riga ta ƙulla soyayya mai zurfi da shi tun kafin ya fito duniya. Ta shaƙu da duk wani motsinsa, ta saba da bugunsa, har ta fara jin cewar idan babu shi rayuwarta ba za ta yi ma'ana ba. Wata rana Tijjani ya dawo daga gida ya tarar da ita a takura a ƙarshen gado. Fuskar nan duk ta jike da hawaye, tana kuka shaɓe-shaɓe. Nan ya tsaya, zuciyarsa tana bugawa, yana kallonta. "Lafiya kuwa Saf, me ya faru?" Ya tambaye ta cikin murya mai ɗauke da fargaba, yayin da yake ƙoƙarin zama a kusa da ita. Ta kasa magana da farko, sai shashshekar kuka take yi, don haka ya janyo ta akan cinyarsa yana shafa bayanta. Bayan ɗan lokaci ta ɗago da kumburarrun idanuwanta ta kalle shi. "Yaya, tunani na wai na haihu jaririn ya mutu. Ba zan iya jurewa ba idan hakan ya faru." Takaici ne ya sa Tijjani yin tsaki, sannan ya girgiza kai ya miƙe ya shiga ban ɗaki ba tare da ya ce uffan ba. Bai daɗe ba ya fito ya zauna a gefenta, sannan ya kamo hannuwanta ya damƙe a cikin nasa. "Haba Safiya, me yasa kike barin shaiɗan yana wasa da hankalinki?" Ya faɗa cikin muryar rarrashi, sannan ya goge mata hawayen da suka yi saura a kumatunta. "Kada ki sake barin irin wannan tunanin ya shiga zuciyarki. Insha Allahu za ki haihu lafiya, za ki rungumi jaririnki, har ma ki ga girmansa, sannan ki masa aure baki ɗaya. Ki daina damun kanki, kin ji?" Ya ƙarasa maganar yana kallon cikin idanuwanta, sannan ya sake matse hannunta domin yana son bata ƙwarin gwiwa. A hankali Safiya ta sauke ajiyar zuciya, nan ta ji wani irin sanyi ya ratsa ta. Ko ba komai kalamansa sun rage mata nauyin da zuciyarta ta ɗauka. Bayan kwanakin haihuwarta, wato EDD ɗinta, sun wuce da sati 2, amma shiru. Ranar da likita ya ce ta koma sai ga naƙuda ta zo irin da zafin nan wanda babu tsayawa. Nan suka garzaya asibiti. Sai dai duk azabar da Safiya take sha jikinta bai buɗe yadda ya kamata ba. Likitoci sun yi iya ƙoƙarin su, amma ganin yadda take shan wahala sai suka yanke shawarar a yi mata tiyata. Nan babban likita ya fito ya sanarwa da Tijjani halin da ake ciki. "Matarka tana cikin tsaka mai wuya, dole ne mu yi mata tiyata a yanzu. Hakan ne kawai mafita a gare ta, domin ta haka ne kawai za mu iya ceton rayuwarta da kuma jaririn da ke cikinta." Tijjani bai yi wata wata ba ya rattaba hannu akan takardun da aka buƙata, sannan ya biya kuɗin tiyatar. Bayan an shigar da ita ɗakin tiyatar ne ya kira gidansu ya faɗa musu, sannan ya kira Yusra ma ya ce ta taho asibitin yanzu. Babu daɗewa aka fito daga tiyatar, sannan aka shigar da ita ɗakin hutu. A lokacin ne su Umma suka iso asibitin. Wata nas ce ta fito ɗauke da jariri naɗe a cikin blue towel mai laushi. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce da su, "Ga jaririn naku." Ta faɗa yayin da take miƙa wa Tijjani shi. Tijjani ne ya karɓi jaririn yana kallon fuskar halittar da matarsa ta kwashe watanni tana fargabar rasawa. "Ita fa mahaifiyar?" Yusra ta tambaya cike da zumuɗi. "Tana cikin ƙoshin lafiya, sai dai sai nan da ɗan zuwa anjima za ku iya shiga ku ganta idan ta farka daga baccin da take yi." Tijjani ne ya zuba wa jaririn idanu yana kallon ikon Ubangiji a tare da shi. Kamannin Safiya ne raɗau a fuskar yaron, babu abin da bai ɗauko nata ba. Tun daga kan bakinta har zuwa gashin girarsa gefe da dama da ya rabe gida biyu, kamar an raba shi da reza. Wannan wata alama ce ta musamman da mahaifiyarsa take da ita, wadda ko ta yi amfani da abin gyara gira domin ta kwantar da gashin, ba zai jima ba zai koma yadda yake. Cikin nutsuwa Tijjani ya ɗaga jaririn, nan ya yi masa dukkan abin da addini ya tanada na huɗuba da kuma kiran sallah a kunnuwansa, sannan ya raɗa masa suna Abubakar. Yana gamawa ya miƙa wa Yusra wadda ta kasa tsayuwa a waje guda saboda zumuɗin son ɗaukar jaririn. Cikin hanzari ta sa hannu ta karɓe shi, yayin da idanunta suke cike da ƙyallin murna. "Yaya, menene sunansa?" Ta tambaya muryar tana rawa saboda farin ciki. "Abubakar Sadiq," Tijjani ya bata amsa yana murmushi. "Masha Allah, Allah ya raya shi, ya kuma yi masa albarka." Yusra ta faɗa yayin da take ƙara matse jaririn a ƙirjinta. Tana yi masa addu'a tana jin wata irin soyayya tana ratsa ta. Nan ta juya ta miƙa wa Umma shi, ita ma karɓarsa tai tana murmushi tare da yi masa addu'a. Tijjani ne ya ce bari ya je gida ya binne kayan haihuwar da aka bashi. Bai daɗe da tafiya ba aka ba su damar shiga ɗaki domin ganin jikin Safiya. Sun same ta jingine a fuskar gadon, yayin da fuskar ta sai fayau, sai annuri take yi. Murmushi take yi yayin da take kallon jaririnta da ke hannun Yusra. Nan suka zauna a gefen gadon suna taya ta murna. Har Safiya tana tsokanar Yusra akan cewa ko dai ta bar mata jaririn domin ganin yadda ta makalkale shi a kirjinta.
Nan su Umma suka yi ta dariya. Ɗakin ya cika da hira da kuma 'yan uwa da suke ta taya ta murna. Safiya ce ta dinga ɗokin ranar da za su koma gida da kuma taron sunan da za a gudanar. Ji take yi kamar an kwashe mata duk wata damuwa ta duniya an maye mata gurbinta da wani irin farin ciki mara misaltuwa. Allah ya sa mu kai ranar sunan lafiya. Cewar maman Awwal da take shigowa daga baya. Safiya, kin ga yaron nan? Kamar ki ya biyo komai da komai. Ai kuwa dai, gashi nan kamar an tsaga kara. Cewar Umma. Safiya ce ta yi murmushi tana sunkuyar da kanta ƙasa. Bayan binciken likitoci sun sanar da cewa sai ta ƙara kwanaki 3 kafin a sallame ta, domin suna son su tabbatar da cewa ɗinkin tiyatar ta ya fara warkewa yadda ya kamata. Ganin haka su Umma suka yanke shawarar yadda za su zauna da ita. Umma ta ce za ta riƙa yini, yayin da Yusra ta dage akan cewar ita za ta dinka kwana. Tsawon kwanaki 3 suka yi amma jikin Safiya da sauƙi sosai, sai dai ruwan nono da bai kawo ba, don haka sai madara ake bawa Sadiq. A ranar da za a sallame ta, Tijjani yana zuwa ya fara tsokanar ta. Wato kin ga yadda kika ƙiba? Asibitin nan fa ya karɓe ki sosai. Safiya ta dariya tana kallon kanta da mamakin yadda ta cika sosai. Sun ɗan taɓa hira ya miƙe zai tafi. Idan an gama muku sallama, ki yi min waya, sai na zo na kai ku gida. Ai kuwa sai dai mu haɗu a gida. Ta ba shi amsa cikin zolaya. Yadda nake saurin nan, ba zan iya jiran ka ba. Wallahi na matsi na bar asibitin nan na koma gida. Shikenan. Tijjani ya amsa yana dariya. Bari na sake komawa wajen likitan na gani ko ya shigo. Yana fita kiran Samira ya shigo wayar Safiya. Gabanta ne ya faɗi duk da cewa ba yau ne Samira ta fara kiranta ba. Wannan shine kira na 3 tun bayan haihuwarta. Nan ta ɗaga wayar da sallama a bakinta. Samira ta amsa tana tambayar jikinta. Safiya kuwa ta ce mata jiki da sauƙi domin yau ma za a sallame su. Allah ya ƙara lafiya. Samira ta faɗa kafin ta kashe wayar. Safiya ce ta kalli wayar na ɗan lokaci sannan ta ajiye ta. Dama ba wasu maganganu masu yawa suke yi ba. Tana cikin wannan tunanin ne Yusra ta dawo daga wanki. Anti, lafiya kuwa kika rabka tagumi? Yusra ta tambaye ta cikin damuwa. Safiya ce ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta gyara zamanta. Ba komai. Yanzu dan Allah Yusra sai da kika yi wankin nan, mu da za mu tafi gida, ai da kin bar shi kawai. Kafin mu tafi ma za su bushe fa, idan kuma bai bushe ba sai mu saka a leda. Bari na dama wa Sadiq madararsa, na san yunwa yake ji, dan shi ma ɗin mai haƙuri ne wallahi. Safiya ce ta murmushi, gara dai ki buɗe masa ciki, yadda ruwan nono zai ƙi isarsa. Yusra ce ta yi dariya, sannan ta fara dama masa madarar. Tana cikin bashi ne kawai ta ga Safiya ta fara wata irin jijjiga. Hannayenta da ƙafafuwanta gaba ɗaya sun damƙe guri ɗaya, yayin da idanuwanta suka juye. Cikin rashin hayyaci Yusra ta saki ihu tana kiran taimako. Nan take likitoci suka shigo da gudu. Ganin halin da take ciki ne suka tura gadon nata cikin hanzari zuwa wani ɓangare na daban. Yusra ce ta goye Sadiq tana kuka. Nan ta kira Tijjani ta sanar da shi halin da ake ciki. Nan da nan kuwa sai gashi ya dawo asibitin. Nan ya iske likitoci na kai komo a kanta. Tijjani yana tsaye a bakin ƙofar da aka shigar da Safiya, yayin da zuciyarsa take dukan uku uku. Duk addu'ar da ya sani ya gama karantawa. Hannuwansa gaba ɗaya rawa suke yi, yayin da yake murza zaren carbin da yake hannunsa. Yusra kuwa tana gefe guda, goye da Sadiq wanda yake kuka amma kukan nata ya fi na jaririn sauti. Bayan kusan sa'a guda sai ga babban likita ya fito. Tijjani ya yi hanzarin tararsa yayin da idanuwansa suke cike da tambaya da fatan alkhairi. Amma ganin yadda likitan ya rage saurin takunsa, ya kuma sunkuyar da kai ƙasa tare da cire gilashin idonsa, sai Tijjani ya ji wani sanyi ya ziyarci ƙafafuwansa. Likita, ya kuke faman shige da fice? Ina Safiya take? Za mu iya tafiya gida yanzu? Tijjani ya jera masa tambayoyin cikin sauri, yana ƙoƙarin korar mummunan tunanin da ya kawo masa mamaya. Likitan ne ya dafa kafaɗar Tijjani, sannan ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Malam Tijjani, mun yi duk abin da za mu iya yi. Mun yi iya ƙoƙarinmu wajen ganin mun tsaida jijjigar nan da kuma jinin da ya ɓalle mata. Amma Allah ya fi mu santa. Tijjani ya daskare a inda yake, ji yake kamar an doka masa guduma a tsakiyar kansa. Me kake nufi likita? Yanzu fa muke dariya da ita. Yanzu fa ta ce mun ba za ta iya jira na sai mun haɗu a gida ba. Safiya ta riga mu gidan gaskiya. Allah ya karɓi rayuwarta. Likitan ya faɗa cikin muryar tausayi kafin ya wuce ya bar shi a wajen. Tijjani ne ya ji gaba ɗaya asibitin yana juya masa. Sautin kukan Yusra ya zama kamar daga nesa yake jiyo shi. Nan ya dube ta, ya kalli jaririn da yake goye a bayanta. Jaririn da mahaifiyarsa ta kwashe watanni tana fargabar rasawa, ashe ita ce za ta bar shi.
A daidai lokacin ne Sadiq ya fashe da wani irin kuka mai ban tausayi, kamar ya fahimci cewa ɗumin mahaifiyarsa ya kau daga gare shi har abada. Wani irin ɗaci ne ya ziyarci maƙogwaron Tijjani, ƙafafuwansa suka gaza ɗaukarsa. Nan ya silale a ƙasa ya zauna daɓas, sai kuma ya dafe kansa. Burin da suka yi na komawa gida a matsayin iyali ya ruguje a cikin 'yan awanni. Gidan da Safiya take saurin komawa, ashe can ne gidan gaskiya. Banda kukan zuci babu abin da Tijjani yake yi. Da ƙyar ya iya jarumta duk da ɗacin da yake ji a maƙogwaronsa da kuma yadda ƙafafuwansa suke neman gaza ɗaukarsa. Ya san dole ne ya zama jarumi ko da na wucin gadi ne a wannan lokacin. Nan ya miƙe da ƙyar ya kalli Yusra, wadda ta kusan suma saboda kuka. Yusra addu'a take buƙata a yanzu. Ki yi haƙuri, ki ƙoƙarin daurewa. Ya faɗa muryarsa a shaƙe. Nan ya zaro wayar hannunsa yana karkarwa ya nemi lambar Samira. Bugu biyu kacal ta ɗaga. Hello baban Ummi, har an sallame su ne? Na ji su shiru. Muryar Samira ta fito cike da hanzari. Tijjani ne ya ja numfashi ya kasa magana na tsawon daƙiƙa 5, yayin da hawaye guda ɗaya ya gangaro masa. Samira, Safiya ta rasu. Daga ɗaya ɓangaren Samira ji ta kamar an zare mata laka daga jikinta. Wayar ta kusan suɓucewa daga hannunta, yayin da jikinta ya fara wani irin rawa mai tsanani. Me kake faɗa wai? Wace Safiyan ce ta rasu? Ba dai mutuwa ba wallahi. Yanzu fa muka yi waya da ita. Yanzu fa ta ce min jikinta da sauƙi. Ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Tana maimaita ba zai yiwu ba, ba dai Safiya ba. Nan ya katse kiran ya nemo lambar yaya Abubakar ya faɗa masa. Tijjani ya tattara duk ragowar kuzarin da ya rage masa, nan ya sa hannu aka kammala duk cike-ciken da za a yi. Ganin gawar Safiya a naɗe a cikin farin ƙyalle fuskar ta fayo kamar tana bacci ne kawai. Ya kusan karya masa laka, amma ya danne ya taimaka wa ma'aikatan asibitin aka ɗaga ta zuwa motar ɗaukar gawa. Suna isa ƙofar gida suka tarar har mata sun fara taruwa. Kukan da yake tashi daga cikin gidan ne ya sa Tijjani jin kamar an sake kafa masa wuƙa a ƙirjinsa. Umma tana zaune a tsakiyar tsakar gidan ta rasa inda za ta sa kanta. Ta zuba wa sararin samaniya idanu tana kiran sunan Allah cikin sanyin murya. Maman Awwal kuwa kuka take yi tana cewa, wace irin duniya ce wannan? Safiya, ashe sallama kike yi mana? Ashe zuwan yaron nan kawai ya sa ki jinkiri? Sannan ki tafi ki bar mu? Da taimakon siyaye Abubakar aka shigo da gawar aka wuce da ita cikin ɗakin ta domin a yi mata wanka. Bayan an kammala duk shirye-shiryen addini aka fito da gawar Safiya. Maza ne suka ɗaga makarar suka fice da ita daga gidan domin kai ta masallacin kusa da gidan domin a gudanar da sallar jana'iza. Tijjani ne ya tsaya a sahun gaba, duk da cewa idanuwansa sun yi jawur yayin da suka yi wani irin luhu-luhu. Ana idar da sallah kuma aka tafi da ita zuwa makabarta. Yayin da aka fice da gawar daga gidan kuwa wani kukan ne ya sake kaucewa a tsakar gidan daga ɓangaren mata. Kukan rabuwar da babu sake haɗuwa sai dai a gidan gaskiya. A can ƙuryar ɗakin Safiya kuwa Yusra tana rakuɓa a wata kusurwa ta ƙanƙame Sadiq a ƙirjinta, sai ka ce wanda ake ƙoƙarin ƙwace mata shi. Duk yadda aka so a karɓi jaririn nan a bashi madara ko kuma a rarrashe shi domin kukan da yake tsandarawa, amma Yusra ta ƙi bayar da shi. Idanunta gaba ɗaya sun kumbura sun yi jajir, sai ajiyar zuciya take yi tana girgiza kai. Ku bar ni, ba zan bayar da shi ba. Anti ce ta ce ta bani amanarsa, ta ce na riƙe mata Sadiq amana kafin ta tafi. Ba zan taɓa barin kowa ya karɓe shi ba, tunda ita ta bani. Wannan furucin na Yusra ya sake karya zuciyar mutanen da suke ɗakin. Kowa ya fahimci cewar gigicewar rashi ce ta sa take wannan maganar. Tana jin kamar idan ta bada jaririn ta ci amanar Safiya.
So masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Bari mu tattara ƙunshiyar labarin mu a nan, ku jirace mu domin jin wace waina za a toya.